Ta 138, wanda muka karanta wani dogon hadisi, ko kuma hadisin da muka yi ma dogon sharhi, wanda ke nuna mutane waɗanda a gobe ƙiyama za su kasance cikin inuwar Allah a yinin da babu wata inuwa face inuwar Allah. Wanda duk ke son ya samu rahamar wannan yini, ‘yan uwa musulmi, to ya yi tsaye ya ga cewa ya kasance daga cikin waɗannan mutanen, domin ko wallahi babu khairi, babu alkhairi cikin kasancewa a cikin kasa kasancewa ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Babu alkhairi. Za ka yi tsayi tsayi na kusan shekaru tiriliyan 1 na rayuwar duniya cikin rana, ga rana tana kusa ga kanun mutane tana gaggasa su, wanda yake wannan ba ƙaramin masiba ba ce. Don haka a rayuwarmu ta duniya mu tsayi mu ta bauta ma Allah, mu tsayi mu ta ayyuka ayyuka na alkhairi, mu gano gaskiya mu yi aiki da ita, mu watsar da ruɗe-ruɗen duniya. To a wannan yinin na kiyama, idan an keɓe waɗannan nau'in na mutane guda bakwai tare da ma wasu nau'i uku da annabi ya ƙara, suka zamo nau'i 10. Ga annabawa, ga manzanni, ga shahidai suna ta fira, sauran mutane na nan tsatsaye. To bancin duk an kammala ga baki ɗaya, daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai kure ma mutane matsalar da suke cikinta. Ko da za a waiwayo, kamar yadda hadisi ke tabbatarwa, ko da aka waiwayowa a ce ai an ƙara wannan tsayuwar, kada ka so ka ga fuskokin mutane, kada ka so ka ga jikunan mutane. Mutane an fito cikin wahala, sai a ba waɗancan labari waɗanda suke ƙarƙashin inuwa al'arshi, ai an kammala tsayin nan da ake yi, sai su waiwaya. To ai su ji suke kamar liman ya kabbara harma ne zuwa a sallame sallah. A ce musu kai, ai shekarun da aka yi ko duniya ba ta kai waɗannan shekarun ba, ko duniya ba da aka halitta ba ta yi tsawon waɗannan shekarun ba. To mu kalla mu gani, ‘yan uwa musulmi, kaga daga ganin sun tsallake wannan matsalar, kasan dukkanin sauran matsaloli za su tsallake su ko? Su ne za a kai tafkin Alkausar su sha ruwa daga wannan tafkin, tafkin da duk wanda ya sha ruwa a ciki ne to ba zai koma jin kishirwa ba har abada. Da ka sha ruwa daga wannan tafkin to ba za ka koma jin kishirwa ba har abada. Kofukan da suke zagaye da wannan tafkin sun fi taurarin da ke cikin sama yawa. Ruwan shi sun fi madara fari, sa'an nan sun fi zuma zaƙi. Annabi ya ce da ka sha babu batun kishirwa gare ka har abada. La haula wala quwwata illa billah. To shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da karantar da mu game da abin da ya shafi waɗannan mutanen waɗanda ake kira ko kuma waɗanda addinin Allah ya rine mazukata, sibgatallahi wa man ahsana min wa man ahsanu dai koko min Allah sibga wa nahnu lahu abidun. Cewa ilzamu sibgatallahi, ku lizimci addinin Allah, domin ko man ahsanu min Allah sibga, wane ne yafi Allah iya addini, iya tsara addini? Akwai wanda yafi Allah iya tsara addini? To me yasa zaka aje addinin Allah ka ɗauki addinin wani? Me yasa ba Yahude zai zo maka da wata fahimta ka aje ta, ka aje fahimtar Allah ka ɗauke ta? Dan mene muke zaɓar fahimta ta Yahudu muna watsar da karantarwa ta Allah, muna watsarwa ga shari'a ta Allah? Don haka wa man ahsanu min Allah sibga, wa yafi Allah iya rini, wato yafi Allah iya tsara addini. Wa nahnu lahu abidun, kuma mu gare shi masu bautawa ne. Kun ga sigar da aka zo da ita sai nuna shi kaɗai muke bauta ma, Kamar iyyaka na'budu ne. Iyyaka na'budu. Kaga sai da aka zo da shi iyyaka, kai kadai, wato sai da aka zo da lamirin ko, sannan sai an ka ambaci fi'ilin na'budu. To kaga lahu ai kamar laka, an gane? Lahu abiduna, mu masu bautawa ne gare shi, shi kadai, babu abokin tarayya gare shi. To kaga nan mun ɗaukan mu Allah alƙawari za mu riƙa bauta mishi ko? Ko mun tabbatar da cewa lahu abiduna, shi kadai muke bauta ma. To duk da haka nan yaƙin da ake da Yahudu da Nasara bai ƙare ba, matsalar tasu ba ta tsaya nan ba, sai da suka ci gaba da jayayya. Allah maɗaukin sarki ce: qul atuhajjuna na fillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ƙul, ka faɗa musu ya Muhammad, atuhajjuna na fillahi, ya ku jama'ar Yahudu da Nasara, kuna jayayya da mu a cikin Allah? Kuna ƙoƙari ku yi jayayya da mu ne a cikin sha'anin da ya shafi Allah? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhalin kasancewar shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku. Yahudawa sun ce lan yadkhulal jannata illa man kana hudan, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahudi. Su kuma Nasara suka ce a'a, lan yadkhulal jannata illa man kana nasraniya, ba wanda zai shiga aljanna face wanda ya kasance ba nasari. In ka kasance ba nasari to za ka shiga aljanna, wato in ka zama Krista. Don haka kowannensu yana so ya nuna cewa rahamar Allah ta takaitu ne gare shi ko? To ka nan wata jayayya ce suka janyo, su ce su ɗaya za su shiga aljanna, halan su kaɗai ne bayan Allah. Duk sauran mutanen duniya ba Allah ya halicce su ba? Ai huwa rabbuna, shi ya Ubangijinmu, mu ma da ba Yahudawan ba, mu ba da ba nasaran ba, Allah duk shi ya Ubangijinmu. Wa rabbukum, ku Yahudawan da Nasara shi ya Ubangijinku. Inda wanda ya halicce mu daban yake da wanda ya halicce ku, sai ku ce wanda ya halicce mu bai iya ba, wanda ya halicce ku ya iya. To amma shi ya halicce mu, ya halicce ku, shin ta yaya za ku buɗe baki ku ce ku kaɗai za ku shiga aljanna? Kun ga babu hujja gare su ko? Allah shi ne mahaliccinmu kuma shi ne mahaliccinsu. Ya halicce mu, ya halicce su. Idan ka dubi jikinmu, abin da ke ga jikinsu shi ke ga jikinmu. Ba wanda ya tsere ma wani da wata gaba cikin jiki. To ya za a yi a ce kuma shi kenan Allah ya diba ya ƙabilanci, racism, ya ce kawai ƙabila kaza su kaɗai ne 'yan aljanna? Kun ga wannan bai yiwuwa ko? Ba abin da ke yiwuwa ba ne ga Ubangiji. Aiki Ubangiji ke amfani da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka faɗa musu tilka amaniyuhum, waɗannan zantutukan tatsuniyoyinsu ne kurum. Qul hatu burhanakum, ka ce ku zo da hujjojinku, ku zo da hujjarku. Ina yake cikin Christian Bible? Ina yake cikin littattafai na Yahudu cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba Nasari? Ku zo da shi rubuce in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Aka yi jira su zo da hujja, babu. Illa dai sari faɗi kawai na malamansu. Ya ce to ai mu dai malamanmu sun faɗa mana haka. Daɗa ko yana rubuce cikin littafi ko bai rubuce cikin littafi, malamanmu sun faɗa mana. Kaga ga wanda yake zaman biyan malamai kurum ko? Ya ce malam wane ya ce kaza, an yi an ce malam wane ya ce kaza. Ina abin da yake rubuce? Babu shi. Ƙirƙirwa ne kurum ake ana ta sari faɗi. To a nan Allah Maɗaukakin sarki yana mayan musu da martani, yana mayan musu da raddi, yana kuma Ainihin aibanta su, yana cewa wannan abin da suke faɗi game da Ubangiji rashin hankali ne kuma rashin tunani ne, su tsaya har suna jayayya, Ubangijin da shi ya halicci kowa da kowa ya zaɓe wata ƙabila ce ita za ta shiga aljanna, saura za su shiga wuta. A ce ba haka al'amarin Allah yake ba. Wala na a amaluna, mu ayyukan muna gare mu, da su zai mana sakamako. Walakum a amalukum, naku ayyukan kuma suna gare ku, in an je kiyama da su za a yi muku sakamako. Wanda duk ya fiye aikata aiki nagari, to shi zai samu sakamako nagari. Wanda bai aikata aiki nagari ba fa, to ba zai taɓa samun sakamako nagari ba. Wannan ayar tana nuna mana Yahudawa da Nasara ba za su gushe ba suna jayayya da kai ba har abada. A kullum gano gaskiya suke yi, amma kuma kullum huduwa suke da sababbin hanyoyi na jayayya. A jiya ganin suke addinin na Christianity in sun riƙa shi suna iya faɗa da addinin Musulunci, bi ma'ana suna iya jayayya su yi debate da Musulmi su ci nasara. Su wannan tunanin tuni an kan musu da shi. Ba Yahudi mai ilimi, ba Nasari mai ilimi wanda yake da zurfin sanin abin da duniya take ciki, wallahi tuni sun dawo rakiyar Christianity, kuma tuni sun dawo rakiyar Jewism. Sun haɗa sabon addini, atheism, wanda addini ne na babu Allah, addini ne na ba a yadda da Allah ba kwata-kwata. Yanzu da shi suke amfani, domin ko ma dama sun karɓi Christianity, Musulmi ya riƙe al-Islam, to da an zo ana karawa ta hujja, kai tsaye za a kayar da su, ba za su kai ko'ina ba. Da zara aka zo ana karawa ta hujja, Musulmi ya ɗauko Alƙur'ani, ya ɗauko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su kuma suka kwaso littattafansu, Old Testament, New Testament da sauran littattafai na Yahudu, suka tuttule, aka zo aka buɗa, kai tsaye yanzu gaskiya za ta yi halinta. Wallahi yanzu ƙarya za ta kwashi kayanta ta ɓace, a daina ganin ta kwata-kwata. To tun hakan bata faru ba, sai suka ce kai, yanzu su dai sun fito da sabon addini, babu Allah. Sama ga shekara 200 da suka wuce sun yi tema wannan addinin hidima, suka ɗauko shi suka jefa shi cikin ilimin science, suka ce science bai da addini. Aka yi amfani da mutane irin su Charles Darwin, irin su Erasmus Darwin, irin su Alfred Russel Wallace, irin su Jean Baptiste Lamarck da makamantansu. Aka fito da theories of organic evolution, aka zuba su cikin ilimin kimiyya, wanda daga ka zo kai mai hankali da ka duba, wallahi za ka ga kimiyya nan daban, ga shiririta nan daban, wadda aka ɗauko ana ƙoƙarin a gwamaya ta da kimiyya. Wani babban malamin kimiyya shi ne ke mai musu da martani, shi a iya tashi fahimta game da kimiyya, kuma filosofa ne, wanda ake kira Francis Bacon. Francis Bacon yake cewa, "A little knowledge of science make man an atheist." Ɗan ƙaramin ilimi na kimiyya, idan kana da ilimi na kimiyya ɗan ƙalilan, to ba mamaki zai iya mayar da kai kaga kamar babu Allah, ka riƙa hangen kamar babu Allah saboda ƙarancin ilimin. But an in-depth study of science make him a believer in God. Amma fa zurfin bincike a cikin science, wanda duk ya yi shi zai tabbatar da cewa akwai Allah. Wannan labarin na babu Allah ƙarya ce kawai. Yahudu ne da Nasara masu ilimi daga cikinsu, domin kada su ba da gaskiya ga Allah su kuma imani da Annabi Muhammad manzon Allah ne, sai suka ƙirƙiro da makida, suka ce babu Allah ma kwata-kwata. Kuma tun a wannan lokacin suka riƙa tsare-tsaren yadda za a gudanar da duniya ta tafi a bisa wannan addini na babu Allah. Har yau aka waye gari addini ya yi ƙarfi, ya shiga cikin zuciyar Musulmi da dama. Muna da kusan Musulmi ya kusa ya kai biliyan 2.
Sama ga rabin musulmi zuciyarsu ta rini, maimakon ta rini da rinin Allah, ta rini da addinin Allah, ta rini da wannan atheism, ta rini da wannan baƙin addini na rashin Allah ga baki ɗaya. Sun ce Allah ba shi ya duniya ba, Allah ba shi ya rana ba, kuma Allah ba shi ya wata ba, Allah ba shi ya taurari ba, Allah ba shi ya halittu ba ga baki ɗaya. Su a faɗarsu halittun haka kawai suka yi kansu. La haula wala quwwata illa billah. Ka kalli irin wannan maganar, a ce mai hankali ma zai iya furta ta, a ce wai rana ta yi kanta, wata ya yi kai ne, taurari su yi kansu, duniya ta yi kanta, komi ya kai ne, amma har yanzu ba mu ga mota guda da ta yi kanta ba. Har yanzu ba mu ga keke wannan ba, mu ga keke wannan ta kwara ɗaya ko kyamara wadda ta yi kanta ba. Duka kyamarar da ka gani yin ta aka yi, ko keken da ka gani yin ta aka yi, motar da ka gani yin ta aka yi. Shi kuma ɗan adam wanda suka ce is more complex than all these new technological inventions. Duk ƙagararren abubuwa da kuke gani, su wayoyin wuta, su jirgin sama da sauransu, babu wanda ya kai hikimar ɗan adam, babu wanda ya kai hikimar duk da ƙuje. Yin ƙuje ya fi su wahala, a yi ƙuje ya fi duk waɗannan abubuwan wahala, amma kuma ƙuje ya yi kai ne, ɗan adam ya yi kai ne, giwa ta yi kanta, sama ta yi kanta, ƙasa ta yi kanta, amma kuma waya ta ƙi ta yi kanta. Mu kalli wannan. Don haka suna nan suna ta yawo da wannan baƙin addini wanda yau suke ta talla, wanda tuni sun riƙe da Kirista sun mayar da su bisa ga addinin. Yanzu musulmi ne ake ƙoƙarin a juyar da ƙwaƙwalensu a mayar da su su koma bisa ga wannan addinin. Addini ne wanda yana daga cikin rukunai ne akwai tsiraici na mata, zinace-zinace da tsiraici na mata. Cikin rukunan addinin akwai luwaɗi da maɗigo, duka suna cikin rukunan irin wannan mummunan addini. Yana cikin rukunan wannan addinin neman duniya ido rufe, ya kasance kai neman duniya kake, lalabe kake, ina ne za ka tara jin daɗi na duniya, ina ne za ka samu gidaje da motoci, ina ne za ka fi kowa ƙarfin dukiya da ƙarfin jari. Yana daga cikin abubuwan da suke rukunai na wannan mugun addinin. Haka ma yana cikin rukunan wannan addinin faɗa da duk wani abu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar. Abinda duk Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani, to ka zama mai faɗa da shi. Idan baka zama mai faɗa da shi ba, to alal haƙiƙa wannan addinin har yau baka yi zurfi cikin shi ba. Yana daga cikin rukunan wannan addinin ayyuka na ɓarna da muke gani dare da rana ana ta aikatawa, waɗanda Yahudawa ke ɗarme magindi, waɗanda yau suka yaɗu a cikin duniya, irin su ƙwallo, irin su wasanni, sauran wasanni nake magana, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, fina-finai da makamantansu. Waɗannan abubuwan gabaki ɗan suna daga cikin abubuwan da wannan sabon addini ya ƙunsa, wanda ƙalla ne yau za ka ga mutumin da bai tulmuyi cikin haka ba, ko? Ƙalla ne za ka ga wanda in ya tsallake wannan tarkon, wancan tarkon bai kama shi ba. Sannan dole ne ka yi imani da da an mutu ba a tashi, da an mutu ba a tashi, shi kenan an tafi daga duniya sai Kaduna kenan, ko? Da an mutu ba a tashi balle a yi hisabi. Don haka mai ƙarfi ya danna ƙarami. An fahimci wannan? Mai ƙarfi ya danna ƙarami duka yana daga ciki. Wannan zaluncin da kuke gani ga mahukunta ƙasashe daban-daban duka yana ciki. Wallahi su ne mutane masu cult cult na cin naman mutane. Kuma wannan addinin dole ne sai ya samu galaba kan kowane irin addini. Dole ne sai ya kafa abin da ake kira New World Order, a world totalitarian government.
Dole sai an kafa gwamnati guda ta duniya, sai an yi tsari guda na duniya, wanda wannan tsarin babu abin da bai da daraja cikin wannan tsarin kamar Alƙur'ani da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne mafi rashin daraja abubuwa a duniya. Wallahi a irin wannan tsarin karuwa ga tunan tafi Annabi daraja, ɗan daudu gashi nan ya fi Alƙur'ani daraja. Kuma a haka ake so a rayu. Za a iya ba ɗan daudu kariya, za a iya ba karuwa kariya, human right a taru a bata kariya, amma wallahi ba za a iya ba musulunci kariya ba, za a iya ba ƙur'ani kariyan kome ba. Yan uwa musulmi, mu kalli irin wannan, mu kalli wannan sharin, mu kalli wannan bala'in, mu kalli wannan musibar. Kuma wannan bala'in fa shine ake so yau ya mamaye duniya, kuma shine ke batu ya mamaye duniya, kuma tare da taimakawa kan yake mamaye duniya. Mu ke tallata shi. Su wane ne ke biye da 'yan ƙwallo? Musulmi muna ciki ko? Cikin musulmi akwai fans na ƙwallo, cikin musulmi sun fi mutum biliyan 1. Da za ka kasa musulmi duniya kashi uku, kashi biyu suna kallon ƙwallo. Mu kalla mu gani, su wane ne ke biye da makiɗa da mawaƙa na Turai? Ga sunan, suwa ke biye da su? Kafirai ɗaya ne ke biye su? Kun ga mu ma muna ciki. Waƙoƙin nasu ma ga sunan muna kwaikwayo ko? Muna kwaikwayon waƙoƙi irin nasu, muna kwaikwayon rayuwa irin tasu, muna kwaikwayon al'adu irin nasu, muna kwaikwayon ɗabi'u irin nasu, muna kwaikwayon komi nasu. Ko ba haka yake ba? To me yasa muka zamo haka, ya uwa musulmi? Me ya ɗebe mu muka ɗauki wannan mummunar gurguwar fahimta, muka aje fahimta ta gaskiya, muka aje addini na gaskiya, muka aje fahimta ta gaskiya? Me yasa muka yi haka? Domin dai jayayyar da suka yi da mu yanzu ba jayayya ta cewa wai Christianity ya fi musulunci ba, ba jayayya ce mai nufin addinin Jewism ya fi musulunci ba, a jayayya ce ta atheism. Sun riga sun gane musulunci gaskiya ne. Idan aka ce za a yi gwadin hujja, a yi fito na fito da littafin Bible da Alkur'ani, tabbas Bible zai sha kashi. Sun riga sun tabbatar da haka. Don haka ƙaƙa za a yi a faɗa da addinin musulunci kenan? Sai aka ce to yadda za a yi a faɗa da addinin musulunci shine a fito da atheism, secularism, new world order, world totalitarian government. To da an fito da wannan tsarin shi kenan suna ganin an gama da musulunci. Domin ko sun auna musulunci ta guri daban-daban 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 inda suke ganin za su iya samun nasarar musulunci, ba su samu nasara ba. An ɗauki ƙur'ani an bi shi aya-aya, kalma-kalma, harafi-harafi domin a samu kuskure a cikin shi, ba a samu ba. Kullum suka lalaba sai dai a samu kuskure wanda su suka aikata. Yau su yi iddi'a'in ga abu nan kaza na Alkur'ani ba daidai yake ba, gobe sai su gano daidai ne. Shekaru 400 da suka wuce suka fara iddi'a'in rana tsaye take ko ba ta tafiya ko ina. Suka yi ta kuwa suna faɗin an samo scientific fact, wata gaskiya wadda aka yi amfani da cikakken ilimin kimiyya aka gano na cewa rana tsaye take guri ɗaya ba ta tafiya. Duniya ita kaɗai ke zagaye ko? Amma sun is stationary. Sai gashi ba da jimawa ba, 'yan kwana-kwanan nan sun gano cewa ashe wancan binciken da aka yi shine kuskure. Ƙur'ani ya faɗi gaskiya, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
Rana fa tafiya take yi, tafiya take zuwa ga matabbatarta, tafiya take yi. Rana da kuke gani ba tsaye take wuri ɗaya ba, kimiyyar zamani ta tabbatar da haka. Sannan abin mamaki, gudun da take babu bullet ɗin da ya gudunta, babu bullet ɗin da ya gudunta, tafe take ita ma da gudu. Suka ce mun gano mai kuskure, ƙur'ani shi ke da gaskiya a nan. Alƙur'ani ya zo ya ba da labarin abubuwan da lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, mutumin da ke cikin garin Makka bai yiwa ya ba da labarin irin waɗannan abubuwan. Magangamar teku guda biyu inda suke haɗewa, inda sea water da ocean water suke haɗuwa. Misali kamar Gibraltar, magangamar Mediterranean Sea da Atlantic Ocean. Ruwan Mediterranean Sea ruwa ne masu gishiri matuƙa, kuma ruwa ne masu zafi, sannan ruwa ne marasa nauyi. Su kuma ruwan Atlantic Ocean ruwa ne masu sanyi waɗanda ba su da gishiri sosai, sannan kuma masu nauyi. Suka haɗe guri ɗaya. Idan ka ɗiba nan za ka ga ruwan Atlantic Ocean sun haɗu da ruwan Mediterranean Sea, amma kuma sun ƙi mixing su haɗe wuri ɗaya su markaɗe su koma abu ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu a cikin Alƙur'ani kuma magangama gulabe da tekuna. Haza azbun abin nan Furat ko? Waɗannan ruwan ga su dai masu daɗi waɗanda suke ba su da gishiri, waɗancan kuma su ne ruwa masu gishiri masu ɗaci mara daɗi. To ga su sun zo sun haɗu. A garin Makka babu inda waɗannan ruwan suka haɗu, a garin Madina babu inda aka samu wannan. Amma abin mamaki, nan Najeriya ma muna da irin wannan. Idan muka je gefen ƙasar River State za mu tarar da shi. Idan muka je wuraren Bayelsa State akwai shi cikin Najeriya. Ruwa sun haɗu, gulbi ya haɗu da teku. Nan ka ɗiba ka sa kofi, ka ɗiba ka ji ruwa mara gishiri, ka koma ka sa kofi nan ka ɗiba ka ji ruwa masu gishiri. Akwai shi nan cikin Najeriya. Alƙur'ani ya faɗi wannan a lokacin da ba a zaton wani balarabe wanda ya zamani irin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadda babban abin hawa shine raƙumi ko, wanda ba zai iya ɗauko ka ya kawo ka irin wuraren da ake samun waɗannan abubuwan ba, tafiya ce mai nisa. Wancan sai ka je tsakanin Morocco da ƙasar Spain, nan Gibraltar yake, nan ne da magangamar teku guda biyu. Nan magangamar gulbi da teku shine estuaries. To muna da sunan Najeriya, akwai su wasu ƙasashe daban-daban, amma dai Makka ba su da, Madina ba su da, kuma kewayen wannan gurin babu inda ke da wannan estuaries ɗin. Kama kuma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba da labari, ya ce akwai barzakhun tsakaninsu la yabgiyan, akwai shamaki tsakaninsu, wanda wancan suka gano is a density barrier. Aka yi ta calculation, za ka shiga can ƙasar ruwan sai ka yi nuta kilomita 1000 ƙasar ruwa inda babu wani ɗan adam da ke iya zuwa wannan gurin lokacin da Annabi yake rayuwa. Domin highest inda ɗan adam ke iya kai bai laƙa gora oxygen ba da kayayyakin da aka samar na kimiyyar zamani ba, shine ya tafi mita 71 ƙasa cikin ruwa. Da ya wuce mita 71 ƙasa cikin ruwa, shikenan ya wuce inda ɗan adam ke iya kai, mutuwa zai yi. To waɗannan ruwan da sun ka sunkuya inda barzakhun, inda za ka ganin barzakhun ɗin inda ya fi bayyanuwa, sai ka sunkuya ka yi tafiyar mita 1000, kamar kilomita guda ƙasan ruwa, sannan za ka cimma. Sai ka cimma ruwa na Mediterranean Sea sun sunkuya sun yi can. In ka sa hannunka sun ɗara zafi, in ka yi haka nan sun yi sanyi, in ka yi haka ƙasa gare su yayi sanyi, in ka ɗanɗana su sun fi gishiri. Haka za ka ji su banban da banban. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani ya ba mu labarin abin nan darkness, tsananin duhu wanda ke cikin teku. Can da lokacin Annabi, ɗan adam bai san cikin teku akwai duhu ba, saboda iyakaci inda ɗan adam ke iya kai mita 71, kuma mita 71 akwai haske. A daidai inda yake mita 71 akwai haske. To amma sai gashi Annabi ya ba mu labari cewa akwai duhu wanda yana dukan duhu, har ma idan mutum ya ɗaga hannun shi haka bai iya ganin hannun ko? Wanda ka shiga ruwa iya shigar ka yau, ka je duk tekun da za ka shiga duniya, iya shigarka, ka ɗaga hannunka, wallahi za ka ga hannunka. Sai ka yi tafiya kusan mita 1000 zuwa mita 4000 cikin ruwa, can ƙasan ruwa, guri mai matuƙar sanyi, guri wanda yake halittun da Allah ya halitta ya kai wannan gurin ma mafi yawancinsu ko ido bai musu ba saboda rashin hasken wurin, ba su da buƙatar ido. Dama sai akwai haske ido ke amfani ko? To mafi yawancin halittun da ke gurin ko ido Allah bai musu ba, saboda rayuwa ce cikin duhu. Sannan cikin duhun kuma akwai taguwar ruwa, waves. Can ƙasan ruwa akwai waves. Ilimin kimiyya ya ce ƙarya ne, bai yiwuwa a yi waves ƙasan ruwa. Suka ce an ci ƙur'ani gyara nan kan ko ba a ci ƙur'ani ko ina ba. Bayan 'yan shekaru ɗaruruwa kuma sai ga sun gano, sun ce wallahi ashe kimiyyar tasu ce bata kai inda ƙur'ani ya kai ba. Can ƙasar ruwan ma akwai waves, kamar yadda ake ganin su, wannan taguwar ta ruwa yadda ake ganin ta saman ruwa akwai ta ƙasar ruwa. Suka gano lalle akwai shi kamar yadda yake cikin ƙur'ani ambace, kuma akwai duhu ƙasan ruwa kamar yadda yake cikin Alƙur'ani. Aka tura ɗan adam da gorinan oxygen da duk wani abu da ke iya taimaka mai rayu, ya yi nute kai har wannan gurin. Ya gano ma idon shi, ya fito ce wallahi yadda yake cikin Ƙur'ani rubuce 100% haka yake, haka ya gani shi ma. Na biyu ya shiga, na uku ya shiga, haka suka yi ta shiga. Alƙur'ani ya rubuta cewa wata ya taɓa tsagiya ko? Iktarabatis sa'atu wa shaqqal qamar ko? Wata ya tsage. Suka ce ƙarya ne, wata bai taɓa tsagiya ba. Suka ce duk malaman China da akwai lokacin babu ɗan China da ya rubuta wata ya taɓa tsagiya. Littafan America gaba ɗaya, duk ƙasashen duniya, sai a ce, aka ce to rashin ilimi ko kuma alamomi na rashin ilimi ma sun shigo cikin wannan lamarin. Lokacin da wata ya tsage, lokaci ne da mutanen Makka kafircinsu ya kai kafirci, suka nemi Annabi ya gwada musu aya. Wace aya suke so a gwada musu wata ya tsage? Idan aka gwada musu wata ya tsage, to za su yi imani. Annabi ya roƙi Allah kuma wata ya tsage. Gashi suna gani ya tsage, kai mai kallo za ka ga ga rabi nan gefen wannan dutsen, ga rabi gefen wannan dutsen. Haka kai mai kallo haka za ka gan shi. To shi na suka ce ya an kai duk duniya babu inda sun ka rubuta wannan al'amari mai ban mamaki. Abubuwa waɗanda ba su kai ban mamakin haka ba ga su duk ana ta recording, ƙasashe na rubucewa. Muka ce to amsa ku ala tarafin lisan mai sauƙi ce. Amsa ita ce, na farko dai ba garin Makka ya kai recording cewa an ga haka ba. A ƙasar Indiya an yi recording. Na taɓa faɗa muna basaraken ƙasar Indiya wanda ake kira King Chakravarti of Malaba, wanda lokaci ne ya ga watan ya tsage, ya tara malamai, ya ce su ba shi fatawa. Suka ce to yana nan rubuce cikin littattafansu cewa wata zai tsage a lokacin wani manzo da zai zo, kuma shine manzo na ƙarshe da zai zo, shine cikamaki ga annabawa gabaki ɗaya.
Zai bayyana ne a ƙasashen Larabawa inda ke da itacen dabino. Wannan sarki ce, to me an mafita? Suka ce abin da ka faɗi ko kuma abin da ka zaɓa ya zama mafita shine mafita gare mu, mai martaba. Ya ce, to mafita kan duk ba tafi mu je mu iske manzon mu bi shi ba. Ya kama hanya ya bi, yana akan hanya Allah ya karɓi ran shi. Bai iso zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mutum sannan addinin Musulunci ya samu gindi a ƙasar Indiya. Shi yasa yau ba mai cewa ga wanda ya ɗauki takobi ya je ƙasar Indiya ya yaƙi su ya aza su ga addini. Shi ne wannan event na tsage wata shi a dalilin shigowar Musulunci cikin ƙasar Indiya. Yau gashi musulmin ƙasar Indiya sun fi musulmin Najeriya yawa. Duk yadda ake faɗa da Musulunci, to musulmin Indiya sun fi na Najeriya yawa. Ba wai su fi musulmin Najeriya yawa ba, a'a, sun fi mutanen Najeriya yawa ma gaba ɗaya. Haɗa Kirista da musulmin Najeriya duka guri ɗaya, ba mu yawan musulmin Indiya ba. Game da irin ƙasar China, lokacin da wata ya tsage, garin Makka ana da dare. Ƙasar China, idan garin Makka suna da dare, ƙasar China suna da safe. Da safe za su iya ganin wata ya tsage? Don haka su ba su gani yau balle sun rubuta, su da safe suke. An fahimci wannan? Haka ma America. America suna da marici, suna da rana. Mutanen America suna da rana sadda wata ya tsage. Yanzu idan wani gari na da daddare kamar wannan lokacin namu, wata ya tsage, mu muna gani? Saboda bambancin lokacin da ke tsakaninmu. To an tabbatar da cewa kuma ko yanzu ka je ka diba time zone na duniya, ka je ka duba longitude na duniya wanda shi ke determining na time, ka je ka duba longitude na duniya ga baki ɗaya ka gani bisa wani longitude garin Makka yake, bisa wani longitude garin ƙasar China take. Ka auna ka ga bambancin lokacinsu. When it is night in Mecca, it must be morning in China, and it must be afternoon in America. It must also be evening in Europe. In part of Europe, especially part like Spain, Portugal, Germany and what have you, duk wayannan France, duka wayannan da marici suke. Don haka su ba su iya su ga watan, domin ba a ganin wata da rana ko? Don shi na ba su gani ba. Ƙasashe irin ƙasar Sham, makiyayan ƙasar Sham, abin nan me ake kiransu, fataken ƙasar Sham sun dawo garin Makka. Aka tambaye su, aka ce, suka ce su ganau suke can ma sun ga watan ya tsage da kansu. That is Syria kenan. Wasu ƙasashe na Middle East kuma waɗanda ba su gani ba, ba mamaki hadari ya zo ya tara sama ba su gani ba. Idan aka yi hadari, dole ne sai an ga wata? Zai iya tara wata da taurari ko? Ya zan ba a gansu ba. To ba mamaki duka waɗanda ba su gani ba hadari na iya tare su, waɗanda suke da kusancin lokaci da ainihin garin Makka. To sai a ce mi kuma, mi ya rage? Da kun ga wanga labari gaskiya ce. To sai gashi Amerika ta tura masu shiga cikin wata. Akwai Apollo, wani kumbo na Apollo ko wanda ake tura cikin wata. Suka shiga cikin wata, suka yi tafiya ta kilomita 330,000, suka kai har cikin wata. So abin mamaki, cikin watan da sun ka shiga suka dawo sun ɗauka hotuna. Aka zo ana fira da su live. Mutane na faɗin yanzu a ce an kashe dala biliyan 100 wajen shiga wata kawai, ga ƙasashe can cikin yunwa da sauran. Suka ce, kai, ku daina ma wannan magana, akwai abin da mun ka gano mai ban mamaki, wanda ya fi komai mamaki duniya, ya fi waɗannan kuɗin da aka kashe ban mamaki. Wannan abin shine da muka shiga mun ga wata ya tsage, gashi inda an kai walda inda aka haɗa shi.
Abinda wani mai tunani bai taɓa tunani ba. Ga wata ya tsage ɓare biyu, an ɗauko wannan ɓaren an haɗa da wannan ɓaren, an haɗe su guri ɗaya sun koma guda. Sun ka ce don haka in the history of moon ya taɓa tsagewa kenan, wata ya taɓa tsagewa. Mu kalla mu gani, babu abin da suka nema na kimiyya suka rasa a cikin Alkur'ani. Kwana-kwanan nan ne wani daga cikinsu ya yi wasu calculations, an ce yini mala'iku suna ɗaukakawa zuwa ga Allah ko a cikin yini wanda gwargwado ne mine ne shekaru 1000, ko ba haka yake ba? To wannan shekarun dubun waɗanda muke lissafi mu a nan duniya da suna aka azaga calculation ɗin nan ga hannuna, aka fitar da menene wata kwana 29 ko 30 ko menene shekara wata 12, shekara 1000 wata 12,000. Menene period na ainihin rotation na wata, na moon, aka fitar. Sakan nawa ne muke da shi cikin yini guda? Yini guda awa 23 ne da minti 50 da kaza da sakan kaza aka fitar. Bai gushi ba yana calculation sai da ya samu speed of light 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Idan aka yi approximation, in ma ba a yi approximation ba, yadda yake daidai wa daida sai da aka samo shi. Aka same su ma sun yi kurin 0.000011. Dama akwai jayayya tsakanin America da Ingila da UK. Waɗannan na cewa sun ƙara 0.000011, waɗanda na cewa sun ƙara shi kuma 0.000008. To sai gashi Ƙur'ani ya shiga tsakaninsu ya ce kowannen ku ga abin da ya ƙara. Waɗanda an yi approximation zai tashi 3 times 10 to the power of 8 meter per second, speed of light kenan. Dama mala'iku da mi aka halicce su? Da haske aka halicce su. Haka suna tafiya ne da wani irin speed, speed na haske. Don haka yi calculation, wannan speed is equals to distance all over time. Da wannan formula ce aka yi amfani. To da ka ɗauka zai fito sai ya baka lafiya lau cunkus speed of light. The age of the universe an yi calculating ne cikin Ƙur'ani. Babu wani abu wanda ya rage wanda suke takama da shi face in sun gama sai sun gan shi cikin Ƙur'ani. To Bible fa, kullum idan aka duba da ka tsallake aya ɗaya, ta biyu, ta uku, sai kaga kure cikin Bible. Ya ishe ka kure lissafin da wani Archbishop Ussher ya yi, ya faɗi shekarun duniya cewa an halicci duniya ran Monday ƙarfe 10 na safe shekara 4800 da sun ka wuce, according to Christian ko kuma biblical abin da mathematics, lissafin da ke cikin Bible, duniya shekara ta 4800. Sai ga shi bincike na archaeologist ya nuna wannan lokacin ma mutanen ƙasar Egypt waye mutane ne ma, they are civilized, they are civilized. Daɗa sai ƙaƙa sai suka ce to ai kuma musulmi shi an kafi su ta ayyamin cikin kwanaki 6. To irin kwanakin nan namu, Ƙur'ani ya gwada mana relativity, abin nan da ake attributing ga Albert Einstein, theory na relativity of time ko cewa time yana canzawa with change in space. Tun daga wani yini mai tsawon shekara 1000, ga wani yini mai tsawon shekara 50,000 ko ashe yini ya bambanta. Da haka waɗannan kwanakin 6, shin wani irin yini ne? Irin wannan yinin ne namu? Da haka ba za ka iya amfani da wata hujja ta kimiyya ka ce za ka bugi abin da musulunci ya tabbatar ba. Bisa ga wannan, duk inda suka lalaba musulunci gaskiya yake yi, duk inda suka lalaba ko Bible sai a same shi da kurakurai. To sai suka ce to yanzu kan jaye da zamu yi da musulmi, mu daina jayayya da su game da abin da ya shafi Addini. We should keep Christianity aside. We should keep Jewism aside. We should take atheism. Addinin babu Allah. Don haka sai su kama jayayya da mutane game da Ubangiji. Alhali Allah nan shi ya halicce su, kuma shi ya halicce sauran al'ummar duniya. Amma sai su yi tsaye su ce Allah ba shi ya halitta ba. Halittun sun zo ne coincidentally. Sama ta zo ne babu wanda ya yi ta, ƙasa ta zo ne babu wanda ya yi ta. Daga farkon malamari suka ce sama ba ta da farko, ƙasa ba ta da farko, tana nan abadan. Daga baya suka yi Big Bang Theory, suka ce a'a, da sama da ƙasa suna da farko, akwai sadda an ka halicce su, akwai sadda babu sama babu ƙasa. Da haka su ma suna cikin makhlukai kenan ko? To in ko akwai sadda babu su, dole akwai wanda ya yi su. Wane ne ya yi su? To su ko ba su ana faɗi. Kuma akwai lokacin da za su ƙare. Stephen Hawking ɗan ƙasar Ingila ya mutu bai daɗe da mutuwa ba. Yake faɗa musu akwai internal forces cikin ƙasa waɗanda ba su barin duniyar ta daɗe. Nan ba da jima ba duniyar ma tashi za ta yi a huta. Ya faɗa musu wannan. Don haka a je neman wata duniya wadda in wannan ta tashi sai a koma wannan. Shi yasa kullum cikin lalabe suke cikin space. Bill Gates wanda fi kowa kuɗi duniya, an haɗa da wannan Stephen Hawking, an tura na'urori kumbuna cikin sama su dibo da Allah ko akwai wata duniya wadda za ta iya ɗaukar ɗan adam. Domin duk inda ake ganin wasu taurari ba su ɗaukar ɗan adam. Akwai tauraro wadda ko kusa gare ta baka yi sai an zara ranka. Akwai tauraruwar da zafin da ke gare ta ɗai ya sa duk da tekunan da a cikinta duk sun kafe. In ka shiga cikinta komi busasshe ne. Akwai wadda iskan da ke gudana cikinta ya isa ya riƙa ɗaukar motoci yana yi da su sama. Manya-manyan duwar watsu ya riƙa ɗaukar su yana yi da su sama. Cikinsu akwai wadda da ka shige ta jininka bai koma motsawa. Babu batun blood circulation cikin jikinka. Cikinsu akwai wadda ba ta da iska ko kwat, busa sauta babu iska. Don haka ana nan dai ana ta lalabe a samu wata duniya wadda in wannan ta ƙare za a koma cikin waccan. To ai da Qur'ani ke ce musu iktarabati sa'atu, cewa suka yi ƙarya ne, duniyar za ta zauna har tsawon shekara kaza biliyan kaza ba ta ma ƙarewa. To yau gashi kuma binciken nasu ya kai su ga cewa tana tashi, duniyar tashi za ta yi. So haka suke ta jayayya, ba za su daina jayayyar ba kuma. Amsar da kawai za ka ba su, ni dai addini na na garan, na yarda da Allah kuma zan bi Allah, naku addini na gare ku, ku je can ku yi addinin ku, ku rabu da ni inau. Babu tsangwama. Kuma shine abin da ba su so. Duk inda musulmi suke ana na an samu su kafa, ana tura makamai a yi fada da su, a yi amfani da miyagun shugabanni a halaka al'umma, a tadda rigima, a tadda tashin hankali da fitintinu da musibu, a tura masu rudar da fahimta ta addini, a yamutsa, a kawo rashin kan haɗin kan musulmi. Suna nan dare da rana kashin billions of US dollars suke yi wajen su yaƙi musulmi. Shin kowa ya zauna ya nashi addini ba shi kenan ba? Ba sun faɗi ba akwai religion, akwai freedom of religion, freedom of thought? To su bari su yi nasu addinin mai namu. Da za su ƙyale mu babu. Wannan shine khalifa na Shahid Malam Umar Hamza dan mai shiya, wanda bai da buƙatar a yi wani dogon ta'arifi ne a cikin jihar Sokoto. Shahararre ne kuma sananne ne, wato Malam Nura na Ta'ala Hausari. Akaramakallahu, barka da zuwa. Insha Allahu ta'ala za mu ba malam dama ya ƙarar da mu wani abu ko da cikin 'yan mintota ne kalilan.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna wannan baiwa a wannan ɓangare namu na Najeriya, kuma a wannan jiha tamu ta Sokoto, da samun irin wannan malami, Malam Bashar. Ba don ganin malam ba, irin waɗannan tsadaddin bayanai da malam yake yi, sai a tsaya a dubi amfaninsu a duniyar musulmi. Gaba ɗaya malam, mafi yawa abubuwan da malam yake sama a kansu, ni na san malam, amma yanzu abin da yake zubawa, in ka ji malam za ka aza wannan gehe kawai malam ya fi ƙwarewa. To wannan abin da yake zubawa akan yadda Yahudawan duniya suke son su yaudari musulmi da musulunci, kuma suka yi, amma Allah bai ba su sa'a ba. Ina biye da malam koyaushe, ina sauraren shi koyaushe, ina biye da shi akan waɗannan nasihohi. Abubuwa ne waɗanda duk mutumin da bai kai rayuwarsa ya ɗauki zuciyarsa ya kai nesa ya zan Allah yake kallo, ba zai iya irin waɗannan tsadaddun bayanai ba. Amma idan mutum ya dubi matsayin da yake sama gare shi, ba shi ya kai kai ne ba, Allah ya kai shi a cikin al'ummar da ba su da adadi. Allah ya zaɓo ka, ya baka basira, ya baka ilimi, ya gane shi ka, sannan kuma ya sa al'umma sun ka bi ka, kuma suka tsaya, kuma za su saurare ka, za su fahimce ka, za su yi aiki da abin da ka faɗi. To idan mutum ya dibi irin wannan matsayin da Allah ya ɗauko shi ya aza sama, zai dibi wani irin matsayi ne, matsayi ne wanda wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Su kuma annabawa dungurungum ya ishe mu wannan Alƙur'ani mai girma da malam ke ta bayani akan mu'ujizojinsa, wanda an ka aiko da shi maraya ya tashi, kuma gaya a lokacin abin da ya zo da shi dai malam ya sha muku bayani. To amma gaba ɗaya sai da ya zube cikin shekara 23 kayan ya koma inda Allah. Gaba ɗaya sai da ya zube cikin shekara. Don haka duk gwagwarmayar da ya yi da shi da sahabbai ne, saƙon nan dai da farko ne har ƙarshe ne, sai da ya isa ga Yahudawan duniya da Nasara da kowa da kowa. Kuma ƙarshenta sai da ya faɗi a gaban kowa ce ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ya ce to ku shaida. To ashe samun yanzu kuma a ce baki da wannan saƙo, ashe malamai ko ana cikin matsala. To bi hanya kuma ta zamani irin wanda malam ke bi, idan Allah baka irin wannan basira, to da wannan hanyar za ka bi domin ka amfana da al'umma. Wannan hanya wadda malam ke bi yana wannan bincike, na tabbatar da cewa dubban jama'a ba za su iya binta ba. Duk inda ka ga mutum ya saka kansa Allah ya buɗa mai, to Allah ne ba shi wannan basira, ka bi kuma zan buɗa ma. In ma wani bi ana iya daɗe mai wannan hanya, ya bi a kulle yana son ya haka nan ba zai iya ba. Wannan hanya a halin da muke ciki a duniyar yau, ita ce ake son a bi domin a taka ma musulmi birki. Yanzu abubuwan da na Alƙur'ani mai girma da malam ke bayani ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, idan wani ba a faɗa mai haka ba, ya je saurari bayanan Yahudawa da sauransu ko ya karanta littattafansu, to zai yi tsammanin cewa duk abin da suke faɗa ga Ƙur'ani da sauransu haka ne. Amma idan mutum yana zuwa yana saurare, in ya samu irin wannan ra'ayi, tunda mun waye gari yanzu a cikin makarantun ne mu na zamani, sai a ga waɗansu har yau irin wannan aƙida kuma suke koyarwa, kuma a matsayin suna musulmi, kuma akan samanta suke, kuma akan ta za su aza mutane. Me ya kawo musu wannan? Sun aje asali, sun ɗauka abin da ba shi ne asali ba.
A ƙa'idar mu ta addinin Musulunci wadda ya kamata in taƙaita a kanta shine duk abin da ɗan adam ya gani, duk abin da wani mutum mai karɓar sunan musulmi ya gani, ɗan adam ne ko aljani, to sai ya ɗauko wannan abin ya aza shi ga ma'aunin alkitabu was sunna. Idan ya daidai da alkitabu was sunna ya ɗauka, idan bai daidai da alkitabu was sunna ba, ko faɗa mai magana nan ƙarya ce. Wannan matakin duk wani musulmi mai wani nau'in ilimi wanda ya zo da wani iliminsa ga iliminsa ya saba ma alƙur'ani ko ya saba ma sunna ingantacciya ta ma'aiki alaihi salatu wassalam, to abin da a imani ga rai sha'aja wannan ilimi ne da fahimta ta da ganewa ta yayi kuskure. Abinda Allah da manzon Allah ce su a daidai, to su a daidai. Duk abin da zaka ɗauko sai ka auna alƙur'ani da sunna, in ilimin naka ya daidai da su to ka tsira, in bai daidai ba ka bi to ka ɓace. Akwai ayata alƙur'ani wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. To duk abin da za ka yi ka ɗauko mi manzon Allah ya ce ga matsalarka, in bai daidai ba mi Allah da manzon Allah suka ce, in bai daidai ba ko da ka duba ra'ayinka daidai, in ka ce a kai ka ɗauka yin takka, manzon Allah ce baka da imani. A hadisi ingantacce ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Ɗayan ku bai zama mai imani sai son rai ne ya daidai da abin da na taho da shi. Don haka abin da na sa farko ne ɗauko muku magana cewa malam irin waɗannan bayanai suke da amfani har dai a zamaninmu na yanzu, ba ɗan ƙaramin amfani ba. Da zan ce ai malam zai dawo muku ɓangaren ilimin hadisi ne ta zuwa muku. Malam mun shekaru tare da malam fiye da shekara 20 da wani abu muka yi karatu a makaranta guda da ni da malam. A makarantar Malam Bello Kofa a ilimin hadisi. Malam ba sai na gaya muku ba ne, ƙwararre ne a ɓangaren ilimin muka daban-daban. Amma wani abu ke sa a faɗi wani abu. Mun shiga wani ke ce min wai ka san Malam Bashir ɗan Fili ashe? Ni ce ban gane na san Malam Bashir. Ita ƙaƙa wanda makaranta ɗaya an goma ba ma nesa da nesa ba, sannan da'awa guda, duk da'awar da an kai ta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Bashar yana ɗaya daga cikin na farko. Dan mai shi rahimahullah, farkon inda an ka fara jana'izar shi a Malam Bashar gashi ya fara. Ashe da fili an san da wannan, kowa ya sani bayyane a irin gwagwarmayar da aka fito da ita. Lokacin da Malam Bashar yana wannan tashi gwagwarmayar, ko suna na baka ja ba. Ya faɗa muku gaskiya. Ka ji Malam Bashir ɗan Fili a wannan gwagwarmaya a wannan lokacin baka ma ji Nura Hausa. Ina faɗa muku ne. Ka gane ko? Don haka wannan gwagwarmaya da karatu da kuma dare da rana cike ki. Illa abu guda ya rage mana ga malam, addu'a. Malam yana haɗuwa da ƙalubale kala-kala. A ada'u da hussadu wallahi ba za su rabu da malam ba. Sai dai addu'a da kariya Allah ta kare malam na kowane ɓangare. Don haka aikinmu kawai addu'a. Duk wanda ya gada annaba Allah sai ya samu wannan. Da zagi, da suka, da cin zarafi, da 'yan sigiri, da masu sai na ɗau mataki, sai na yi ƙara tai, sai mai mai ƙulle-ƙulle, kowane iri, sai mun taka mai birki ga kaza, sai mun komai sai an yi. Amma kuma duk malamin da bai samu irin waɗannan jarabobi ba, to tafiyarsa ta addini tana da ragganci. Shi Usman bin Fodi ya samu irin wannan ba masu yawa, kala kala kala, ba irin tarkon da ba a kulla ba. Don haka abu guda ne kawai, shi malami ba zai iya rabuwa inda mai da'awa ne. Ban gaya ma kawai malami da zai je zauna karantar ba, wani kawai wannan kila liman ne zai je kawai ya ba da sallah, ko zai tara da tafiya karantar, ko zai zo kawai ya buɗe Sahihul Bukhari ya karanta, ko zai ɗauko Muslim ya karanta, ko zai yi wani ilimi na daban ya ba da ilimi ya ƙare a ce alhamdulillah. Amma in ya ce da'awa zai yi, kira zai yi ga addini, kira zai yi da addini, to wallahi sai ya shirya ma damƙar garwashi a hannun shi. To ba abin da za mu ci sai dai mu mana addu'a kullum dare da rana, yadda za ka yi wa kanka addu'a, to ka wa malam addu'a. Bakin abin da kawai zan iya cewa kenan, kuma kariya ta shawara da kuma duk inda malam yake gwargwado ya zan al'umma suna kule.
Shigan malam da fitin shi, ba wanda zai iya wa malam komai wallahi sai ta Allah. Wallahi malam, duk duniya in ta taru mai imani sai ta Allah. Amma dai ita addu'a sai a ƙara yi kuma a ƙara kulawa. Allah ya wa malam kariya. Ya yi wa malam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم احسن عاقبتنا.